A yau ne gidauniyar nan mai suna Tukuran Gwandu Women Empowerment for Small Scale Business a ƙarshen jagorancin Alhaji Abubakar Ɗan Galadima Tukuran Gwandu ta ƙaddamar da ba da tallafin kuɗaɗe ₦5,000 ga mata 300 domin samun damar ƙara bunƙasa harkar ƙananan sana'o'i.
Muna roƙon Allah, wannan tallafi da an ka baku, Allah ya sa shi amfane ku. Kuma waɗanda ba su ji sunansu ba su yi hankuri, insha Allah akwai second batch wanda za a sake suwa nan gaba kaɗan, don gaba ɗaya sai Ubangiji. So yanzu insha Allah nan ba jimawa ba za a fara, zai fara ba da tallafin ga su da cijawa mutum 30 nan. Daga baya sai mu je can ofis a tun da basuwa insha Allah.
Taron ba da tallafin dai ya gudana ne a babban ofishin uwar ƙungiyar da ke Nasarawa shiyar Sarakuna a ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Kebbi da ke a jihar Kebbi, arewa maso yammacin Najeriya. Da yake jawabi a wajen taron ba da tallafin, mu'assasin gidauniyar Alhaji Abubakar Ɗan Galadima ya ce sun yi shirin ba da tallafin ne ga mata 300 a matsayin gwaji, yayin da ya ayyana cewar nan gaba suna shirin baiwa wasu mata 500,000 domin sama musu abin dogaro ga kai. Ɗan Galadima ya kuma ƙara da bayani kamar haka.
Da yake da dama da iko, ya kamata ya tallafa ma 'yan uwan shi mutane. Shi yasa muka fara yi da gida. Ko da ke kuna jin wasu mutane da wasu wurare sun shigo, ba wai gida kawai bane. Amma abin da an makasudi shine mu tallafa ma mata, musamman saboda su suka yi rauni cikin al'umma. Wasu iyayenmu ne ba su da mazaje, wasu ba su yi auren ba ma, wasu an yi auren an wannan ɗin an rabu da sauransu. Kuma kamar yadda ka sani, kuɗi kaɗan zai isa mace ta yi sana'a, ko gyaɗa, ko ƙwai da ƙwai, ko gumba da sauransu. Ɗan kaɗan abin za ka yi kuma zai amfane ka. In aka riƙe, sai ka iske Allah ya sa alheri ciki. Before you know it, an samu alheri mai yawa wanda muna tunanin 300 insha Allah. Mutane 300 muke tunani za mu fara da su. Kuma kamar da na ce, in Allah ya so, wannan shine na farko. Za mu ci gaba da yin wannan lokaci-lokaci. Kuma in Allah ya so, muna da rai da lafiya da halin yi, za mu ci gaba da yi har ƙarshen rayuwar mu in Allah ya so. Wannan personally, ni na matsayina na Tukuran Gwandu a Bardin Arewan Katsina, yasa na ya dace in taimaka wa mutane da nake da tare da su, kuma zan ci gaba da taimaka musu saboda ni abin da yake ra'ayina koyaushe in samu damar da zan taimaka ma wani. Kirana shine wayanda duka samu wannan kuɗin, ko da yake ba wani yawa yake da shi ba, amma shine su yi amfani da shi kamar yadda ya kamata. A yi amfani da shi kamar yadda ya kamata, a yi sana'a, kuma a yi zamana an samu Allah ya sa, muna roƙon Allah ya sa albarka ciki domin ya zama sanadin arzikin mutane da yawa.
An da yi kira ga matan da suka samu damar shiga cikin gajiyar shirin da su ƙara zage damtse wurin ƙara inganta ƙananan sana'o'i, wanda a cewar shi waɗanda aka ba tallafin mafi yawan su masu sai da awara ne, dawo, gumba, kayan miya da dai sauransu. Wasu daga cikin waɗanda suka samu damar shiga cikin gajiyar shirin sun bayyana farin cikin su tare da cewa:
A muna godiya ga Allah. Allah ya ƙara girmamawa, ya ƙara hore mai ya bamu. Don da ake ana mulki ba mu ci ba sai da namu ya samu. Allah ya girmama shi shi haka.
Ya sa shi gama lahiya. Allah ya sa maɗiya ne albarka. Allah ya ƙara mai buɗi na alheri.
Da Ubangiji Allah ya saka mishi da alhairi. Allah shi biya shi da haira.
Gaskiya idan na samu sana'ar da zan yi, ƙwai da ƙwai zan yi. Gaskiya zai taimake rayuwata sosai sosai. Mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi, ya biya mai buƙatan shi.
To, zan yi sana'a da shi insha Allah kamar yadda ya kamata. Daidai abin da yake ciki shine zan duba irin sana'ar da ya dace da waɗannan kuɗin in yi da shi.
Ƙarshen wannan rahoto kenan, Yahaya Abubakar, labarun IMS daga jihar Kebbi a Najeriya.